Ne fa, na riga na gaya maka babu wani inda iska zai samu guri wallahi.
To in har ba iska a cikin gurin, lalle lalle akwai abin da yake faruwa a ciki. Kin fahimce ni? Yanzu in dai ba iska, abin da ya kamata ki, idan kika shiga gidan a hankali ki je ki zara zaren, kin fahimce ni?
Shikenan, zan je in duba.
Ok. Wayan tambaye ki maya magana wannan ga.
Kada ka sake yi min maganar sa wallahi. Ni in ya matsa min wallahi sai na ci uwarsa kawai, na ma gaya maka.
Wannan ruwanki ne ke da lokacin da kika zo ni ba ni kike zuwa kina gaya maganganunsa ba. Sai kuma yanzu da wani abu ya same ki ke da shi. Shine da yanzu dan ne miki maganarsa shine yake nuna min ba kiya so. To Allah ya sa ki ƙara min maganarsa.
Ni kar ka fusata ni kawai, ka bar ni in ji da abin da ke damu.
Ƙaramar ƴan lawa kawai.
Hello? Ah, kai mutum, kayan nan sun sauka ne? Ok, idan sun sauka ka taɓo ni, ina nan ta baya, ka gane ko? Eh, na dai faɗa maka kawai shi ne magana. Ya kai wai kullum kai cikin ɓacin rai kake. Ina maka magana baka ji na wai.
Idan Allah ki saurara in zana miki zaren da ya kawo ni. Kina ji, akwai wani yaro na sunan shi Ola. Wata yarinya nan saboda tana bin shi kuɗi ta ba shi kaya ya siyar. Kuɗin ba su gama haɗuwa ba, shi ma ba shi ya je ya bayar. Kuma daman na ɗan jajja mai kunne, duk wanda ya ba shi kaya kar ya kuskure ya ƙara ba da bashi. Kawai ya je ya ba da bashi. Kuma kuɗin ba su haɗu ba, yarinyar ta dinga neman sa har sai da ta masa illa. To da ta mai illa ne kuma na bibiyi yarinyar, na je har na gano inda take, ni ma na mata daidai hukuncin da ta mai, kin fahimce ni? So shine kawai.
Wace ce wannan yarinyar kuma?
Yawa, yarinyar sunanta Cucu.
Cucu?
Eh mana, ko kin santa ne? Ni yanzu ba ma wannan ba, kin san menene? Tuwinke ne ya ƙara kira na kan kuɗinsa, lalle lalle sai na kawo masa kuɗinsa. Na gaya masa ban da kuɗi. Na gaya masa ban da kuɗi. Gaskiya ina tsoron abin da zai faru, kamar akwai matsala gaskiya.
Kada ka sake yi min maganarsa. Na gaya maka ka je ka nemo kuɗin shi kawai ka bashi. Shine magana. Da an ganka kullum ka iya ɓata rai, amma baka da ko sisi sai ɗauko rigima.
Idan Allah ba wannan magana bace. Magana aka yi ta kuɗaɗe, ko ba haka ba ne? Kuɗi ne aka bayar aka siyar da kaya. Shi ba mai gidanmu ba ne. Ya bani kuɗi na siyar da, ya bani kaya na siyar. Babu kuɗi. Kuɗi kuma eh, ke ma kin san mene da su. In na samu zan bashi, amma wallahi in dai na je wajen sa ya ce yana nema na in zo. In dai na je wajen sa ya gaya min wata magana da ba ta yi min ba. Idan ba mun samu matsala ba, Allah ya tsina.
Idan ka nemo masa kuɗinsa kenan ko?
To ko shigan mai zaki.
Hello? Eh, na zo gurin Mola ɗan latti ne. Kun fita kuma? To gaskiya sai dai mu haɗu gobe. Okay. Ke wace irin bakawai yarinya ce? Kina tafiya kina kura mutane idanu.
Kamar ya, kai da wani irin ka kalle da har ka ina kallon ka?
Saboda baki da kunya ina magana kina magana?
Kawai ina tafiya ta, ban san kanka ba san ba, za ka tsare ni ka ce wani ina kallon ka, me nayi maka haka kawai? Ina tafiya ta.
Allah ya mana shi. Mai gidan na ne ai yana magana kina magana, tsabar baki da kunya dan kaniyarki.
Kawai ina tafiya ta, ban san shi ba ban san ba, kawai ya tsare ni ya ce mu wani ina kallon shi.
Allah ya mana shi. Ba gurin na gaci. Au ba za ki ware ba. Ware! Sai mai gida, sai ka sha yaro zai sha. Babbar bargo kake ka fa kyastawa a shana wallahi. Sai kai da kalin majana a hauka kaza mai kawo uwar mutum ka zauna daidai, ina gaya ma wallahi. Allah ne ya taimaki yarinyar nan, da ta tsaya ta yi taurin kai da na yi mata na jakuna wallahi.
Mugun bawa.
Eh mai gida.
Hakikanin gaskiya kayi matuƙar burge ni.
Amma sai dai kuma abin da nake so ka sa a ranka shine hakan fa ba zai hana na hukunta ka ba matuƙar baka kawo mun dukiyata ba.
Kai, wannan gayan, wannan yana fa yanzu ta zo za ta mai rashin kunya. Na shiga na tattotse ta, kuma gashi nan ta zuba, shi ma ya zuba, amma ni yake gaya irin wannan kalaman. To na rantse da girman Allah mai gida, yanzu muka fara irin wannan. Mu je gaba, kuma kuɗin wallahi ina ga ba su fito ba dole.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa.
Haka.
Wallahi lafiya ƙalau.
A ki faɗa min me yake faruwa, ban saba ganin ki cikin wannan yanayin haka ba.
Dama tun ɗazu nake neman ka.
Me ya faru?
Kawai ɗazu ne ina cikin tafiyata. Na haɗu da wani mutumi, kawai ina wucewa ta bai mishi komai ba, kawai ya ce wai menene nake kallon shi. Ni kuma na ce ba shi nake kallo ba. Kawai sai wani mutum ya zo shi ana ce mishi mugun bawa. Ya zo ya razana na, ya ɗauko wuƙa a aljihun shi. So nake ka je ka ɗauko min mataki a kan shi.
Gaskiya lalle lalle ya zama dole in je in same shi in mai iyaka tsakanin shi da ke. Ke zai dinga taɓawa? Yanzu abin da zai faru, mu je gida in ajiye ki sai in wuce gurinsa.
Ok, to ba damuwa, hakan ma da ka faɗa yayi.
To mu je.
Kai, ka san me nake so da kai? Kuɗaɗen nan nake so ka haɗo, mai gida Gwalafa yana can yana jira na in ba shi kuɗaɗen su, saboda ni ka san ba na san renin wani.
Aiko lissafin nan gaskiya sai da ya haƙuri zuwa wani lokaci, don saboda wanda na raba kayan ka gani yanzu kawai rabin kuɗin sa kawo ba su kawo min rabi ba.
Ka dalla ka rena mu hankali man. Ya ni zan karɓo kaya daga wajen mai gida Gwalafa suna hannuna, ni ma in zo in baka, sannan kuma ka ringa gaya min cewar wai kai ma raba wasu kai. Ka taɓa ganin inda aka yi haka? Ka ƙara min irin wannan.
Kai kanka ka san yanzu kwastomomin mu na nan wurin ƙashushuwa sun sa musu ido. Ko ya suka shigo kana iya fita za su kwantar da kai.
To ni ina ruwa na da wannan, kawai ni ba abin da na sani, ka karɓo kuɗaɗen nan lalle lalle ya kawo nan nan. Ina ga maka je wajen mai gida Gulafa da kai gaya min yake cewa shi bai san kuɗi a hannunka ba, hannuna ya sani. To lalle lalle ya kawo min kuɗaɗe in je in kai mai. Hakka ne na mun wai.
Sai dai zuwa wani lokacin gaskiya.
Na gaya ma kwana 2 na baka, lalle ya kawo su.
Za mu gwada yin hakan.
Yawwa, na dai gaya ma ka sani.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Amda Allah, a cikin ku waye mugun bawa?
Ni ne, sai aka yi ya.
Zuwa nan in ja ma layi tsakaninka da budurwata, ba kai ba ita, in ba haka ba zan sa a ma abin da baka taɓa tunani.
Ka dalla rufe mun baki. An gaya ma ni jahili ne ko mahaukaci ne ni, da kowace irin yanyana ko baru nake kula? Ni ba kowace nake mace nake kula ba, kuma ni ba na ma kula mata, ina ruwana da ita. Bari ka ji in gaya ma. Idan ban da kai na fi ƙarfinka, da ba kai saka zo gabana ka faɗi wannan maganar yanzu haka ma ba a gama da kai ba. So da sai na kwantar da kai a nan gurin. Banza gaja. Da na haɗa ma na jakuna wallahi. Ware, ka ware aka ce.
Hatta ba za ka zuba ba, da na ragargaje kana haɗa ma jakuna. Kai ma duk laifinka ne, ka bari wa irin ƙananan yaran nan suna shigowa har cikin area A suna gatsa mu.
Wannan ƙaramin na ku yallan ni to kulayen yano ni ma ni nake.
Sake haɗawa.
Mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baby, ya kake? Da fatan dai ka je ka yi min maganin shi.
Wallahi baby, na je na same shi. Na so na bubbuge shi ma, amma ya bani tausayi, kawai na ƙyale shi.
Yau baby, shi yasa nake ƙara son ka, ina matuƙar son ka. I love you too.
I love you too. Gobe da rana insha Allahu ina tunani zan shigo, saboda yanzu za mu fita da mai gida ne, kin ga ma yanzu jira na yake yi.
Okay, to shikenan, ba damuwa.
Yawwa, na gode baby, ki kula min da kanki sosai fa.
To shikenan, bye. Ina son ka, I love you. Mwah.
Yawwa, I love you. Mwah.
Ina fatan dai mugun bawa bai ganka ba, oga bai ganka ba.
Kin sani bayan da za a iya ganna ke kin sani.
To tsaya ka ji abin da zan gaya maka, wa'annan kayana ne. Kayana ne ba na wani ba ne. Abin da ya sa na kira ka, ina so in ja maka kunne kafin ka kai su inda zan kai su. Idan har ka sake na ji labari ko na gani ko maganan nan ta fita, wallahi tallahi sai na sa an sassara ka. Mugun bawa ya fi kowa bin diddigi, kada ka sake ya ji labari ko oga ya ji labari. Ka kiyaye, ka kiyaye. Secret ne tsakanina da kai, wallahi aka samu matsala ni da kai ne, na dai gaya maka.
Kar ki damu, yadda da nisa kike bani aiki ba yau muka saba aiki da ke ba. Kar ki damu, aikin nan yanda kika bani haka zan kai mai kayan nan, kar ki damu.
Ka kiyaye.
Kar ki damu, kaya kaman ya je inda kike so. Na barki lafiya.
A kiyaye fa.
Ina jinki.
Mai gida, yaron nan fa ba shi da gaskiya. Dan sai ƙananun maganganu yake a kanka.
Mugun bawa ko? To ban da shi. Sai na nuna masa cewa ni babansa ne a wannan sabgar. Bani da shi kawai. Bani da shi Randa.
An gama mai gida. Allah ya dafa maka. Yadda ka ce haka za a yi.
Kulafa. Ba gaba da gaba ba. Ko ta baya ma sai an shirya Randa. Muje.
Hello? Na Rukayya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba? Ya faɗi. Kuna ina yanzu? To zan kira ki, bari zan kira ki.
Randa.
Ranka ya daɗe.
Lafiya?
Akwai matsala, ranka ya daɗe.
Me ya faru?
Rukayya ce ta kira ni ƙanwata, wai baba ya faɗi.
Wani baba?
Baba mahaifina mana.
Subhanallah.
Yanzu haka suna asibiti kuma ana neman kuɗi naira 200,000.
Randa.
Na'am.
Ki haƙuri. Insha Allah Allah zai bashi lafiya. A halin yanzu ba ni da cikakkun kuɗi a hannuna. Amma zan baki 100,000 yanzu. Idan kika je can sai na tura miki sauran. Yanzu mu je gida ki ɗauki kayan ki sai in kai ki tasha ki wuce ko?
Na gode.
Yawa, ki haƙuri.
To na gode ranka ya daɗe.
Hello, ya ne?
Kana ina ne? Ina nan ina ta jiran ka ba.
Na zo wanda muka rabu da ke kuma ban ganki ba.
Ok, ba gurin da muka haɗu ba, na canza guri, ka san ba na zama.
Oh, kina ta baya?
Eh, biyo ta bayan nan. Eh, ta can bayan.
To shikenan, ga nan zuwa.
Ok, ina nan ina jiran ka, sauri kai nake jira.
Mai gida, barka dai.
Wannan yana ɗaya daga cikin yara na nima wayanda idan na bawa kaya su biyu ne, wayanda idan na bawa kaya shi ya fi bani matsala, saboda gaskiya idan na baci kaya baya haɗo min kuɗaɗe na daidai. So abin da yake faruwa, wannan gayan kaga daman kai ka bani shi mai gida. So idan na baci kaya baya da mun da su daidai, kuɗaɗe na ne bai gama haɗo min ba balle in zo in baka. Amma yana gama haɗa min kuɗaɗen, Allah da zan zo mai gida in bawa kuɗaɗen.
Mugun bawa.
Eh mai gida.
Da kai da shi wa na ba kaya?
Ni ka ba.
Amma kake gaya min wannan maganar? Tunda kai na ba kaya, a gurin ka nake buƙatar kuɗin kayana. Saboda haka ka hanzarta ka kawo min kuɗi na. In ba haka baranka zai ɓaci wallahi. Ka san zan iya ko?
Ok, to ba damuwa, in Allah yadda zan ba wa kuɗaɗen ka.
Insha Allah mai gida zan bashi, in na bashi kuma zai kawo insha Allah.
Kakka damu, ni ban da matsala da kai, saboda ba kai na ba kaya ba. Shi da na ba kaya a gurin shi nake buƙatar kuɗi na. Abin da nake so da kai, kai ƙoƙari ka fito min da kuɗi na. Idan ba haka ba, zaka kwana inda baka taɓa kwana ba. Ka san kuma zan iya ko?
Ok.
Saboda haka a hanzarta a kamun dukiyata.
Ok, to ba damuwa. In Allah yadda za a kawo ma kuɗaɗen ka da yaddar mai duka, ba matsala.
Tashi lafiya mai gida.
Mugun bawa, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni. Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne.
Haka yi.
Ka dawo?
Wallahi na dawo.
Ina saƙon nan?
Bai kin san ma me kuwa? Allah na samu mutanen cikin farin ciki wallahi, suna kina ba su kaya akan lokaci. Mai gidan ma ya ce in na zo in gaishe ki wallahi.
Ai ba ni da matsala in dai ka riƙe mana amana. Ni kuma ba zan baka kunya ba. Abin da nake so da kai yanzu, kai sauri ka koma. Ba na son in samu matsala da oga. Dan idan na samu matsala kowaye ya bani shi zan iya kawar da shi. Ka kiyaye, ina gaya maka.
Gane.
Ka gane, ba na son na samu matsala. Ka bi ta nan, ni kuma zan bi ta nan.
Karki damu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Akabta.
Assalamu alaikum masoya maza da mata, manya da yara. Bayan tsawon lokuta da suka shuɗe, kuna sauraron waƙoƙi a cikin harshen Hausa. Ga zamani ya ɗauko abokin tafiya, zaƙaƙuri, jajirtacce kuma ɗan gwagwarmaya a cikin mawaƙan Hausa, Sabi'u SD.
Na kai makura a ƙarshen lissafi. Komai suke so su kira na akan ki, ni ba na haufi. Kin kafa tarihi a cikin rayuwa ta tamkar littafi.
Sabiu SB ya ƙware wajen zabgo muku waƙoƙi cikin salo-salo.
Kai so sunansa ba wake a gare ni, sarauniya ce. So ki hau bisa kan doki, duk makiyanki na sasu su kauce. Raina fansa a sanki zan tarko da.
Sabiu SB ɗauke da gundumurkin kundi mai suna ‘Yar Lele.
Yar Lela za na kira ta, jaruma cikin mata, 'yar auta. Samun tana cika buri, ko biyo ni zan ba ku bayaninta. Ni matsayin ta gare ni bai misaltuwa, sai dai na kimanta. Gare ni ta riƙe sirri ta tsayin da ka bata.
Ya fa ƙware wajen zabgo muku waƙoƙin soyayya da kalamansa domin sace zuciyoyin masoya biyu, faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa. Bari dai in muku ɗanɗana haukaci. Ku saurari waƙa mai suna Ra'ayi.
So za ya hallaka mini rai da kiyar da ke da ke kudiri. Sace zuciya da kalami kiyar da ke da ke ra'ayi.
So za ya hallaka mini rai na kayar da kai na ke kudiri. Ka sace zuciya da kalami kayar da kai na ke.
Ga kuma waƙar Silar Gamo.
Na baki sirrin ruhi.
Na ɗauki haske daga kai, so ne.
Ki gaskata su ne silar gamo, da ni da ke shi za mu bayyana.
Ka gaskata so ne silar gamo, da ni da kai shi za mu bayyana.
Ya kuma santalo muku waƙar Ke Ce ta Farko.
Ke ce ta farko a gare ni wacce zan yi misali, kin gyara komai, samin ki yanzu na cika buri.
A fannin faɗakarwa ya yi kira kan masu shaye-shaye.
Ban ga mai kamura ba, shaye-shaye in kayi zai fi kyau ka bar muguwar ɗabi'a domin ka amfani lokaci.
Ku saurari waƙar So.
Shi so baya yiwuwa idan babu masoyi, baya bambance wani ne kai ko kuma makoyi. Shi ne zai mai da makiyanka ya zama masoyi, ta jin daɗi kamar ba za ku rabe.
Farin wata sha kallo, tozali adon 'yan mata, ɗan boshiya kafi ƙarfin wawa, muricin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya, har da yabo da ya yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baban su Fatima. Allahu akbar.
Cikar matsayi annabi da amintacce, annabi farko a halittu ya sidi nagartacce, annabi sarkin kyauta, annabi da wadatacce, annabi ya rasulullah ga sabi usana kalamanci, annabi kai mun dafa ijalabi na haye shari na cikin duniya.
Domin samun wannan katafaren gundumurkin kundi kai tsaye tafi Sabiu SB
TV YouTube channel.
Ko kuma ta nambar waya kamar haka: 08060301995. Kada dai ku manta da sunan katafaren albam ɗinmu, Lele.
Na zama bani da kalmar ambato da ya wuce na yabe ta, ko da cikin duka taron yan.